Jama'a masu sauraron mu a cikin filin Afirka mu barka, mune muku barka da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin namu na wannan mako cikin wannan tasha ta mai albarka. Mune muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, a yau dai muna 19 ga watan Safar, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 2 ga watan Agusta shekara ta 2026. To, kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi, mukan kawo muku wannan shiri tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, kuma bugu da ƙari babban mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa Alhaji Abubakar Musa Garba da ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen AES, kai har ma da ƙasashen Afirka sun fita daga cikin halin rashin 'yanci daga hannun Turawan mulkin mallaka. Wannan ta sa har kullum ba dare ba rana yake ci gaba da gwagwarmaya domin ƙasarsa da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. To masu sauraro, a yau dai a gurguje Alhaji Abubakar ya kwane filin da fashin baki na musamman, inda ya sake dawowa domin yin fashin bakin jawabin shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani da abubuwan da bayanan ya ƙumsa, sakamakon irin gwalagwalan maganganu da wanda a ranar jajiberin cikon shekaru 3 da cika da hawa karagar mulki ya yi waɗannan jawabai. Alhaji Abubakar ya ga dacewar sai sake dawowa ya fito domin ƙara yin fashin baƙi akan waɗannan maganganu, kamar yadda za ku ji shi a cikin filin Afirka Farka, da ma kuma irin batutuwan da shugaban ƙasar ya akan irin sharrin ƙasar Faransa da Turawan mulkin mallaka. Shugaban ƙasa dai ya yi bayani cewa za su ci gaba da kawo hari ga Jamhuriyar Nijar, amma muna nan har sai inda ƙarfinmu ya ƙare. To don haka mu shirya ɗamarar yaƙi, kamar yadda shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya faɗi. Haka zalika Alhaji Abubakar ya ƙara jawo kunne da jan hankali a game da hatsarin ƙabilanci da ci gaban ƙasa, don haka a taka ma duk wanda zai kawo maganar ƙabilanci birki a Jamhuriyar Nijar, domin da haka ne ƙasa za ta ci gaba. Akan maganar ƙabilanci akwai gagarumar bayanai da shugaban ƙasar ya yi, inda shi ma dai Alhaji Abubakar ya yi ƙari akan waɗannan bayanai na shugaban ƙasa tare jan hankali da kira ga 'yan ƙasa, duk dai don a gudu tare a tsira tare. Shin wane ne Janar Darme Abdurrahman Tchiani? Rayuwar shi ta jiya da kuma yau a yayin da ya zama shugaban ƙasa kawo yanzu, halayyarsa dai ta tausayawa da kuma jan mutane a jiki bata canja ba, kamar yadda kuke gani cikin wannan faifan bidiyo yayin da shugaban ƙasa ya kai wata ziyara a garin Filinge, wata baiwar Allah wacce ta yi masa sani tun da daɗewa alakol ya karɓe ta hannu biyu sun gaggaisa. Haka zalika da yayin da ya kai ziyara a jihohi takwas na Jamhuriyar Nijar, ya ja yara da dattijawa a jikinsa kamar yadda muka sani. Don haka sai ku biyo Alhaji Abubakar domin jin waye shugaban ƙasa Jandarme Abdurrahman Tchiani a cikin ɗabi'unsa da halayensa, duk dai a cikin fili. Haka zalika Alhaji Abubakar ya gangara Gabas ta Tsakiya a halin yanzu a gurguje, inda ƙasar Saudiya ta shigarwa Amurka da Isra'ilawa kan yaƙin da suke yi da Iran. Za ku saurari fashin bakin siyasar Nijar da ta duniya daga bakin Alhaji Abubakar Musa Garba a cikin wannan shiri namu na musamman da yake zuwar muku a duk mako makon ranar Lahadi na Afirka Farka, duk domin al'ummar Afirka mu farka domin gujewa sharrin Turawan mulkin mallaka da kuma neman mafita da kuma neman ganin ƙasashen Afirka sun tsira da ƙafafunsu. Da wannan dai zan ce a yi sauraro lafiya. Alhaji Abubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV. Ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci, in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu kawo fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. To a yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 19 na watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1448, wanda shine daidai da 2 na wata na August ko Août 2026. Muna bisa kan hili na Afirka Mu Farka. Hilin Afirka Mu Farka hili ne na fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. To a yau cikin wannan hili za mu kawo muku fashin baƙi a game da jawabi na shugaban ƙasa namu na Niger, Général d'armée Abdourahamane Tiani, a game da zagayarwar shekara 3 na zawon CNSP a bisa kan karagar mulki na Niger, a ƙarƙashin jagorancin shugabanmu, shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani. Za mu ci gaba da fashin baƙi kamar yadda na gaya muku, jawaban da shugaban ƙasa ya gwalagwalai ne, wanda in na ce fashin baƙinsu zan yi, lalle za mu shahe tsawon lokaci, kuma ya cancanta saboda 'yan ƙasa su gane abin da maganganun shi suke ƙumshe. Wannan duk a gurguje ne shugaban ƙasa ya maganganun nan, amma tana yiwuwa daga cikin 'yan ƙasa da yawa ba sa fahimtar abin da ya faɗa. Kenan dole mu da yake hakki a saman mu a yanzu na mashawarta na shugaban ƙasa, mu riƙa janyo hankalin 'yan ƙasa a game da menene shi vision kin shugaban ƙasa, menene alƙiblar da ya sa gaba a game da ci gaban ƙasarmu na Nijar. Don shi yasa na ga iya da muhimmanci sosai maganganun, duk wanda na ga ya cancanta in ɗauko, zan datso a cikin abin da na hardato a cikin maganganun da shugaban ƙasa ya yi, domin mu faɗakar da mutane, mu ƙara warware musu maganganun da suka ƙumsa a ciki. Shi ne ake cema fashin baƙi. Za mu ɗauko maganar kuma hallo sai mu mata sharhi. Menene maganar ta ƙumsa? Don 'yan ƙasa su gane, waɗanda ba su gane ma menene, ina ne siyasa ta sa gaba ta duniya ko ta ƙasashen namu, ko menene, ina aka dosa. Bayan haka kuma zan yi jan hankali a game da wata takaddama da nake ga tana tasowa a saman yanar gizo bisa kan waɗansu maganganu kamar na ƙabilanci da sauransu, don mu kiyaye. Kuma da matsala ta aƙidu na addini, waɗanda yawanci a yau Afirka sun kama matsaloli da dama, waɗanda suna kawo hargitsi da dama a cikin ƙasashenmu. Wannan ɓangare guda uku a bisa kansu nake so in yi magana, in dama ta ba da, in dama bata ba da ba, a bisa kan duka jawabin da shugaban ƙasa zan ƙare, inda makurancin lokaci ya kai ni, tunda ban san inda za a tsaya ba. In an samu dama kuma za a habura siyasar duniya, abin da ke faruwa tsakanin Iran da ita da Amurka. In dama ta ba da, in dama bata ba da ba, mu yanzu abin da ya shahi ƙasashenmu, mafita, ina ne mafita, menene a yanzu a lokacin da ƙasashenmu suka shiga cikin ƙalubale, me ya kamata kowane ɗan ƙasa ya kawo gudunmuwar shi? Wannan shine abin da ya fi damuwar mu a yanzu, kafin a tafi siyasar duniya, saboda duniya gaba ɗaya a rikice take. To amma ka gyara gidanka kafin ka je ka gyara gidan wani, tunda akwai matsaloli a cikin gida, kenan ka tsaya ka janyo hankalin mutane, ka fahimtar da su menene yake faruwa. Don haka Malam Kabiru, zan maka barka da gabatarwa da kai da Malam Habibu Isaka, sannunku da ƙoƙari. Kuma waɗannan abin da kuke yi jihadi ne kuke yi, ina jinjina muku sosai a yanda kuke yaɗa wannan fashin baƙi da muke yi domin mu faɗakar da al'ummarmu na 'yan Afirka. Shi yasa muka sa mishi Afirka Mu Farka, saboda ɗan Afirka iya barci, sai kowa farka daga barci zai farka. To shi yasa aka sa ma hilin ma Afirka Mu Farka. To za mu shiga gadan-gadan bisa kan jawabai wanda shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani ya yi. Général d'armée Abdourahamane Tiani ya yi magana a bisa kan fannin tsaro, ya yi magana a bisa kan fannin tattalin arziki, ya yi magana a bisa kan fannin cewa yanzu menene kamar da jiya da yau, miye bambanci? Menene kamar a ce a shekarun nan 3 wanda su wai har 'yan CNSP suka yi, duka bisa kan kowane fanni, bisa kan fannin siyasa ne, bisa kan fannin tattalin arziki ne, bisa kan fannin tsaro ne, duka Wannan shine jawabai da shugaban ƙasa ya yi. To za mu yi magana a bisa kan fanni na tsaro, wanda ɗan jarida ya fara tambaye shi, yaya ne harkar fannin tsaro? Mun ga an kai hare-hare har guda biyu, an kai hari bara, a bana ma kuma an kawo hari. Shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani ya gaya ma ɗan jaridar, ya ce hari bai ƙare ba, kuma hari za su iya ci gaba da kawo hari. Yanzu ba shi ba ne ya kamata kai ɗan jarida ka tambaya, yanzu menene mafita a bisa kan hare-haren da suke kawowa? Ga waɗanda suke shirye-shiryen, ga waɗanda suke tsara waɗannan 'yan ta'adda da ake turowa a saman moto. Su waɗannan kawai butun-butumi ne, uwayen gidan nasu su wanda suke turo su, su ne yanzu muke yaƙi da su, ba waɗannan masu moto ba da sauransu. Kuma shugaban ƙasa ya nuna su wane ne waɗanda su suke financer kin shi wannan terrorism kin da ake mumu a Sahel. Babu wani kwana-kwana, tunda kamar da kusan shugaban ƙasa shi soji ne, babu wani kwana-kwana, ba irin wani magana ta 'yan siyasa, abu can abu nan, a'a. Ya ce Horanshi ce, abin da mutane ba su so a faɗi. A in yanzu in shugaban ƙasa hutu zai ce Horanshi ce, Horanshi ce. To kaga ɗan Afirka a inda za a iya sake mishi mulkin mallaka. Kuma shugaban ƙasa ya ce ba zancen Lecointre za a kawo ba. Wancan général kin wanda ya huto ya ce za su dawo su mallaki 'yan Afirka, waɗannan ƙasashe na Sahel za su dawo su mallake su. Ya ce ko nan da shekara 10 sai sun dawo. Kenan su suna can suna shirye-shiryen su. Ku mi kuke nan ga shiryawa na ku tsaya bisa kan ƙawahuwanku, na ku tsaya bisa kan bakanku kuma yanda za ku tunkare su? Ita ce maganar a nan. Amma wai dan kar wai hari ya ba ku tsoro cewa sun kai hari sau ɗaya, sau biyu, ya ce hari za a ci gaba da kaiwa, ba harin ba zai ba ku tsoro. Wannan dan ya shirya muni, ya shirya kwakwalen 'yan Nijar su gane cewa a cikin yaƙi muke. Kenan shugaban ƙasa iya préparer kinmu ne psychologiquement, ke wannan menace kin suna nan zoke ma ba su ƙare ba. Tunda hanyar da kuka ce za ku bi, incin kai kuke so ku samu, to duk ƙasashen da suka samu incin kai, ya ba da misali na Algeria, ya ce Algeria kun ga takaddama da ta yi da Faranshi, sai da Faranshi ta ji ba daɗi ta shafa ma Algeria lahiya. Ya ba da misali na Cuba. Cuba kun ga Castro, babu irin takunkumin da Amurka ba ta samu shi ba. Ga kuma misali na Iran a yanzu da suke shan takaddama da su da Amurkawa, har yanzu ba su bar su ba shekara 47. Kenan kar ku yi tsammani ku da kuka fara cewa za ku yi révolution shekara guda 3, wai har ku fara korafi an kai hari nan, an kai hari nan, kun shirya ma révolution kwa? A shine magana da shugaban kasa amsar ce da ya ba dan jarida. Ku gane, a bayanan shi duka da yayi, ya gaya mushi, ya ce eh, an kawo hari, an kawo hari, kuma Niger ba wai ita bace ƙasa ko Mali ko Burkina ta farko da ake kai ma hare-hare na ta'addanci. Manyan ƙasashe ma na duniya an kai musu hare-hare na ta'addanci. Faranshin kanta ita kural an kai mata hari a babban birninta na Paris, na Bataclan da aka yi, mutane fiye da 100 suka mutu a nan, suka gudu suka bar gurin na wasan, suka tsere. Amurka duk tsaron da gare ta, ana waye waye gare su, an kawo musu hari na ta'addanci. Rasha an kai mata, Iran ana nan ana yi. To babu wata ƙasa wadda za ta kuɓuta daga ta'addanci. Amma menene? Jajircewar 'yan ƙasar ita take tsaye da ta'addancin nan. Shugaban ƙasa iya nuna mumu ne, 'yan Nijar, ku tashi ku jajirce, kadda ku yi rauni, kadda ku sare a game da hare-hare. Tashi za mu yi. Faranshin wannan da muka ce maƙiyar mu ce, shi yasa kullum nake nanata Faranshi maƙiyar mu ce, kamar yanda Iran tun daga lokacin da aka révolution na 1999 suka tashi, Ayatullahi Ruhullahi Khomeini ya ce ma Iraniyawa samari, ya ce ba ku da waɗansu maƙiya sai Amurkawa da Yahudawa, kuma hal a yanzu ne maƙiyansu. Shi yasa Iran suke ce ma Amurka the big Satan, ita kuma Isra'ila su ce the little Satan, kamar wai babban shedan shine the big Satan. Eh, Amurka kenan. Da kun ji Iran ta ce big Satan, babban shedan, Amurka. In ta ce kuma ƙaramin shedan shine Isra'ila. Da haka aka yi aka sa ma 'yan Iran aƙidar ƙiyayya ta Amurkawa da ta 'yan Isra'ila. Shekara 47 zuwa da 8 a yanzu da révolution kinsu, hal a yanzu sun san Amurka da Isra'ilawa maƙiyansu ne, suka yi tsaye tsayin dakansu.
Ba yanda Amurka da Isra'ila ba su yi ba su ga ƙarshen Iran. Sun gama Iraq faɗa da Iran, ba su ci nasara ba. Ƙasashen Laraba sun yi ta faɗa da Iran, ba su ci ba nasara saboda jajircewar 'yan Iran. Matasa a Iran a lokacin da aka yi revolution, da aka yi guerre Iran Iraq, yara kankana 'yan shekara 13 ake rataya musu bindiga. Uwayensu mata za su ce ku je ku kare ƙasar ku. Wayanda suke cewa a wai kariyar ƙasa wane ne kaza kaza, kariyar ƙasa addini ne, in baka da ƙasar ba inda zaka yi addini. Zan zo a bisa kan wannan magana. To wannan maganar da shugaban ƙasa yake kenan, ku san maƙiyanku. Sai ka san abokin adawarka, a lokacin nan zaka shirya yaƙi da shi. Shi yasa a kullun dole a yanzu, tunda aƙida ce muke so a sa ma 'yan Nijar a zuciyarsu, su wane ne maƙiyanku? Maƙiyanmu na farko su ne Faranshi. Ya kasance ya shiga cikin kwakwalen 'yan Nijar, ba waɗannan ba wanda kwakwalensu suke da dauɗa, ba waɗannan ba waɗanda suke cewa masana ne wanda ba su san komai ba, wanda a lokacin da ake wannan jawabi saboda su ils sont des idiots, they are idiots, ba su gane komai. Kamar yadda shugaban ƙasa a cikin jawabin ya ce, shi wanda yake idiot ne, in aka nuna hannu aka nuna wata da ɗan yatsa, to shi yatsa yake kallo, ba watan ba yake kallo. To nan shugaban ƙasa iya nuna mu watan wane ne? Faranshi ce. Wannan 'yan ta'adda da kuke gani, ba hannun ba, yatsar da kuke kallo da nake nuna ana 'yan ta'adda, 'yan ta'adda. Kuna gane fashin baki kenan. Abin da shugaban ƙasa ke nuna da ya bada misalin wannan kakka, shi the idiot, in aka yi pointing the finger, he look to the finger, he don't look to the moon. Bai kallon watan, finger kin yake nema. Quand on montre la lune du doigt, lui l'idiot, il regarde le doigt, pas la lune. To ka ku kasance haka nan, shine shugaban ƙasa ke kwatanta muku. Ana ganewa wannan? Ka bar mini zancen 'yan ta'adda, kai ɗan jarida. 'Yan ta'addan nan gobe ma za su iya ka hari, jibi ma za su iya ka hari. Tsaya ne za ku yi ku riƙa zancen kullum an kai hari can, an kai hari nan, ku riƙa koma irin wa'ancan waɗanda su suke yi réseaux sociaux, ana jin daɗi, ana ƙididdiga, an kashe soji kaza, an yi waye waye, pour nous démoraliser. To kamar wannan iya shirya 'yan Nijar ne su shirya yaƙi da waɗannan maƙiya. Wane ne maƙiyanku? Su ne Faranshi. Faranshi ita muku mulkin mallaka. Ya ba da misali a lokacin da ita wannan runduna ta sojojin Faranshi aka koro su daga Mali, aka koro su daga Burkina Faso, me suka yi a Nijar da suka shigo? Massacre kin da suka yi a Nijar, kamar sun koma kamar lokacin colonisation suka shigo Nijar a zamanin wa? Zamanin Bazoum. Da suka shigo, mi suka yi a Tera? Suka samu suka kashe wani a Tera. Bayan sun kashe wannan a Tera, me suka yi? Suka ci gaba, suka taka wani tsoho ɗan shekara 70. Ko juya bayan su ba yi ba, juya baya ba su yi ba. To kuma wa'annan mutanen su ne za ku ce a yanzu wai ba za a ce ba wai su ba maƙiyanku ba ne. To su waye maƙiyanku? Su wane ne maƙiyanku? To wannan shine abin da shugaban ƙasa yake faɗi, saboda a lokacin da yake magana za ku ga ran shi ya ɓace, kamar yanda a yanzu da nake fashin bakin nan rai na iya ɓaciya, rai na iya ɓaciya. Saboda menene? Rishin waɗansu daga cikinmu waɗanda ba su da tsinkayen nesa. Kuma za ka samu wai waɗannan sun tafi sun yi boko, su ne a yau duk in wani critique ne, kuma wayansu da gaske suke. Saboda mi? Saboda su ne ake ce mama in kana neman manyan jahilan, su ne jahilan. Saboda babu jahili sai wanda zai armi wanda yake maƙiyin shi ne ya ce shi ne masoyin shi. Kuma Allah ya haɗi muku ko a Ƙur'ani, ku san maƙiyanku saboda ku shiga taitayinku. In baka san maƙiyinka ba, ya ne za ka yi ka shiga cikin taitayinka? Ba za ka shiga cikin taitayinka ba. Dole sai ka san da wa kake faɗa domin ka san shirin da za ka yi, domin ka san shirin da za ka yi. To wannan Faranshin su ne suka mulkin mallaka. Shi yasa aka ce le rappel sauve l'âme, shine tunatarwa iya kuɓutar da rai. To amma a yau muna ganewa jawabin shugaban ƙasa da in ya huto zaka ga a huskar shi da damuwa, saboda san da yake ma al'umma shi, saboda tausayin da yake ma al'umma shi. Saboda shine mu ma wataran in mun hau fashin bakin, wataran ranmu zai ɓace, wani abun baka san ba ma lokacin da zai fito daga bakinka. Talman ki ranka iya ɓacewa, ranmu iya ɓacewa. Yanda kuma 'yan Afirka ba san ciwon kansu ba da dama, ba san ciwon kansu ba, ba su san ciwon kansu ba. To wanda Faransai kin da suka zo a Ils ont tiré donc 'yan Nigérian daga shigowarsu, suka halbe shi da balle ya mutu a nan. Suka tayi kamar sun kashe kare a Tera, suka huce, suka tahi Ayorou, suka bige wani da mota, wani tsoho lattijo ɗan shekara 70, shikenan daga nan ya tahi lahira. Kuma waɗannan mutane yanzu a samu wa'ansu su riƙa ce a kawo musu démocratie, Faranshi ta dawo. To wayannan menene, ina suka san manufa a rayuwa? Dan mi nasaru ba za su ce ba su dabbobi ne? Yace to kal ka mance, ku 'yan jarida yanzu da kuke tambaya hal wai ma me aka yi a jiya da, yaya Nijar take? Nijar kin ce a jiya nasaru suka shigo suka yi wannan abin. Kana tsammani a yanzu a cikin wannan lokacin da muke Faranshi ta isa ta zo ta kashe wani ɗan Nijar ta fita lahiya? Akwai wani soldat français da ya isa yanzu ya zo Nijar ya shiga Tera ya kashe wani ɗan Tera, a ya halbe shi da bindiga har lahira, a ƙyale shi ya sha? Ya tafi Ayorou ya take wani lattijo ɗan Nijar ya tafi ya sha? 'Yan Nijar sun bar shi? Za a ci shi nama ɗanye cirit. In ma duka da balkin za su kare mu, za mu je. Iya préparer kin mu ne, kuna ganewa? Wannan shine fashin baki. To wannan shine bayanin da shugaban ƙasa ya ma shi ɗan jarida. Yanzu bayan an kare wannan, shugaban ƙasa ya ce wannan abu da kuke gani tsari ne suka yi, kamar yadda wancan Lecointre ya ce a bar zancen Lecointre, ya kawo waɗansu janarori nasu da waɗansu waɗannan kinsu, ofisoshi nasu na DGSE kinsu da wacece kaza kaza can. Ya ce to ga duka tsare-tsaren da suke, muna da labari, muna da bayani, muna bibiya. Yanda na ce muku, bawan Allah nan bai ya huta da ran shi, kullum bincike ne ake abin da zai tsare rayuwarku, abin da zai hudda Nijar daga cikin kaskanci, abin da yake gaban Général d'armée Abdulrahman Tchiani ne. Ina mai tabbatar muku da shi, wallahi har zuciyata tausayin 'yan ƙasar ne yake, son ƙasar wannan yake, ya sai da ran shi a bisa kan ƙasar. Saboda wannan huto na huto da waɗannan mutane, sai wanda kawai ya mai da duniya de côté, kawai al'umma shi yasa gaba, ko ma ƙaƙa ne ta zo, shi ya yi shahada saboda al'umma shi. To wannan shi yasa mu iri-irin mu muka tashi muke kamawa. Shi yasa, saboda aƙida gare shi. Yanda ni wannan fashin bakin da nake, da na shiga cikin wannan abun, wallahi saboda tausayin 'yan Nijar na shiga, na rantse da Allah. Saboda na san gani nake in kowa bai tashi ba, ya zama wajibi a gare ni in tashi in taimaka ma al'ummata, in faɗakar da su, in nuna musu cewa ga hanyar wa, kuma in nuna musu cewa ga ƙalubalen da yake gaban mu, mu tashi. Lokacin da ake siyasa babu ruwanmu, saboda mun san shirme ne da ƙarya. Akwai ababe da dama wanda ni ba ni da aƙidar wannan tasu. Muka ce to kowa ya je ku tai can ku yi, Allah ya ba da sa'a. To ana jirb kaɗan sai gashi wannan juyin mulki ya zo. Dama ina da takaicin an kawo waɗannan sojoji na Faranshi da na Amurka da na wacece kaza kaza, duk waɗansu sojoji na NATO a Nijar suke. Nijar sai ta koma wata poubelle a zamanin waɗannan 'yan siyasar, sai ta koma poubelle. Amurkawa babu wani autorisation da aka ba su a nan Amurka, Congrès bai ba approving, kawai suka tafi Nijar suka je suka shimfiɗe. Lettre kawai Obama ya rubuta kawai zamanin ne ya jefa ma Muhammadu Isu ce gashi nan za mu kawo sojoji wa, shikenan kawai aka zo aka kawo mu sojoji aka jibge. Aka je aka yi drone base a Agadas, aka kai soji fiye da 1000. In sun ce muku 1,100 ko da 200, ƙarya ce, ya kusa 2,000. Ai ba su ba ku chiffre exact. Wannan shine, mu mun san su ne kuma mun san makircin su. A lokacin duk ba kun gani ba a yanar gizo inda raina ɓace. Da gaske nake, a nan Amurka daga Nijar aka yi ta kira wannan a mishi magana, iya sa rayuwar cikin hatsari. Ba irin abin da ban gani ba. Har gami duka da aka yi da magabata na, a wane wallahi iya sai da rayuwar shi. Dan me zaka sai da rayuwarka? Kana zaman ka lahiya a nan cikin rihin asirinka, kana waye, kana waye, kana da komai, Amurka ta maka komai, yanzu ka tashi kana cewa a kori base kinsu, ai wani wa 'yan Nijar kin a nan wa. Aka yaɗa shi hal ya je gida. Tu cours les risques, hein? Attention, hein? Ils vont te déporter. Ka yi hankali, za su maida ka gida. Na ce sun daɗe da ba su maida ni ba gida. Sun daɗe. Ina ganin al'umma ta za a je a shahe ta, a kashe ta, zan ƙyale in yi shiru? Kuma na san ba bisa kan ka'ida ba suke. Kuma tana yiwuwa a can kin ba a gane ba présence kinsu ma illégal. Ha? Ga yanda aka yi suka tahi, gashi mu duk mun san abin da ke faruwa a nan, zan ƙyale? Na tashi na faɗakar.
Kuma alhamdulillah, a lokacin nan magabatan suka ɗauki matakai, suka gani kawai suka ce to Amurka ya kamata kuma ku nan naku naku ku tahi. Lokacin da aka kori Faransai ana ce a taɓa su, na ce a'a, lokaci bai ba. Paske a lokacin nan suna dabara dabara su Amurkawa. To aka ce a taɓa su, za a an kori Faransai kuma amma ta aka ce a kori su, a za ta cakule. Muka ce a su dai a ɗan ɗaga kafa a yanzu a ƙyale su, saboda ni na san sharrin su. A ƙyale su yanzu wannan 'yan Faranshin a kore su. Ana kore 'yan Faranshi kwa suka su kuma sai suka tashi daga nan bas san suka koma 201. Au lieu da su zo su kama ko su yi wani abu, suka sa ido su ga yadda za ta kaya kenan, su munafukai. Muka ce to ku bari, ai mu muna kallon ku, lokacin yayi mu za mu tashi mu ce kawai a kore ku. Da aka dan sha lumhashi kawai a lokacin aka huddo magana a nan, akwai wanda ake ce ma Rand Paul, wani senator ne a Kentucky, duka magana ta kai musu da sauransu. A ya huto ya magana a Sénat, ya ce a ga waɗansu sojoji nan mu mu san ba ma suna Nijar, to ya kamata maza a ce su dawo. Hal wani daga cikin su, wani lokacin nan yaron Trump ne ya tashi ya ce a ai bai kamata ba, sojojinsu an yi bloquer su a Nijar, an da waye, akwai yan président Ford da za a je a yi bombarder kin Nijar ne ko a yi wani wane ne kaza kaza kaza. A nan dai Sénat aka tada abin, aka ce maza maza su dawo. To da muka ji haka, mu kuma muka ɗaga murya muka ce to ile yanzu c'est le moment venu de les chasser. Na ɗaga murya na ce ku kore su, ba abin da za a yi, saboda mu mun sa wainar da ake toya a nan. Saboda duka menene, rayuwa ta ce na ba da a bisa kan shi. Hatsari ne a nan, ko da Hausa kake yanzu wannan magana da nake ana maida ta annan gale. To amma menene muke tsoro? Menene rayuwar ta duniya? Kana ganin al'umma ka za a halaka ta, sai kai shiru ka ƙyale. To irin waɗannan ne yawanci duka 'yan Nijar gare mu fa, waɗanda babu ruwansu, wani ba zai iya sadaukar da rayuwar shi ba bisa kan al'ummar shi saboda duniya. To wannan shine halin da Nijar take ciki. Duka base kin OTAN tana Nijar. Base kin OTAN a lokacin nan shugaban kasa hudi wajen 5000 militaires étrangers sur notre territoire, 5,000 ko fiye da 5,000, Allah kaɗai san adadin su a Nijar. Duka wata base da ka sani ta OTAN tana Nijar. Kuma wai da magabata Nijar ta koma kawai un pays kamar ka ce ma su manda kawai gashi nan kawai wani abu ne, bombe ce aje ana jira ta yi explosive. Ni ina hararanta ina gani ana haka, kwatsam aka yi kudeta. Muka ce to maza maza wallahi mu yi ƙoƙari wa'annan mu ga sun tafi. Abin daman ya ta ci mini rai, na ce wannan hutarsa sai Allah Allah. To ana cikin haka Allah ya ba mu sa'a, ya ba mu nasara da addu'o'in da aka yi ta yi, duka wa'annan base kin muka kore su cikin ikon Allah da addu'o'i. Ba abin da aka yi, ko ɗan tsuntsu ba a kashe ba. Wannan sai Allah, sai mu gode ma Allah. Wallahi addu'al wannan ta yi tasiri, mutanen nan ba wanda ya gardama, salim alim suka tahiye su. To ƙwace ba ai komi ba, shine shugaban kasa ce ka san Niger ta jiya take. Niger kin da kawai ƙasar ce sunan kawai mu kamar bayu ne, an yi encercler mu, an yi assiéger mu. Ai sojoji su sun san haka nan, tunda suna ganin ga wa'in sojoji kenan, kamar su sojojin namu da muke da su ba su da amfani. An kawo des bases militaires na ko ina, ina ga a haddasa wani waye zaka gani da wani yan Spanish da yan wani Indian da yan wani waye, kawai sojoji iri iri zaka gani a garin Yamai suna yawo kawai, ga ta nan kamar kawai gadin ku ne ake. To ana cikin haka ne CNSP ta zo. To yanzu hal mutum ya je ma yi wani bilan, bilan kimi za ka yi? Le fait même de chasser ces bases militaires là ya kai ai bilan. Est-ce que eux maintenant wa'annan su wa'annan les soi-disant intellectuels, les politiciens là, est-ce qu'ils vont aller à ce stade là? Ba za su ma taɓa bayar da su suka ba su hanya suka ce su zo Niger ta zama taku, ku zo ku yi da abin da ku ga dama. In dai a ba su wani dan kuɗi, wani aide au développement, wani waye, a je wani forum a yi invitation c'est des démocrates, a je kawai a yi photo de famille, a yi ha ha ha, a yi dariya, abin da suke so kawai. Ana kallon su daga sun tai kawai ga wa'ansu bayu nan sun zo. Abin iya ci mini rai. Ana cikin haka daram shikenan muka ce to ta kare yanzu, lokacin sa Alhaji Bubakar yayi kuma su tashi kuma su ma su ga gudunmuwa da za su kawo a ga tsarin da za a yi a sake sabuwar ƙasa. To wannan shine fa yaƙin da su Général d'armée Abdulrahman Tchiani suka yi, rayuwarsu ce suka saida, rayuwarsu ce suka saida. Wani bilan yanzu a zo a Niger da aka zo ne aka ce to accords coloniaux sannu sannu za a huta daga gaba ɗayan su, sannu sannu an huta daga saura accord militaire waye waye, an kori Horanshi. Horanshi yanzu ko ambassade ƙinta da komai ba mu da alaka da ita. A ce Niger ba ta yi komai ba. To in ka kama sauran ƙasashen AES har yanzu akwai ambassade kin France, akwai ambassade kin France wa. To amma a Niger babu, ba mu da wata alaka da wata Faranshi.
Ba mu da. Kun ce mutanen nan ba su yi ƙoƙari ba? To wannan ya kai a jinjina ma sojojin nan namu, ya kai a jinjina ma Général d'armée Abdurrahman Tchiani, gwarzon namiji ne wanda ya sai da rayuwar shi saboda wannan ƙasa tashi. Shi yasa muka ga mu ya zama wajibi ne ma a gare mu mu tashi mu kama, mu tashi mu shigo cikin wannan tahiya. Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya kare shi gaban shi da bayan shi, haunin shi da daman shi, daga sharrin waɗannan Turawa, kuma daga sharrin maƙiya na cikin gida da na waje. Maƙiyan akwai su a cikin gidan, akwai su a waje, akwai su, kuma duka addu'a za ta yi maganin su insha Allah. To wannan shine abin da shugaban ƙasa ya nuna tsarin da su Faranshi take yi. Yace Faranshi da Union Européenne, yace kai wannan gashi da suna l'Occident même duka d'une manière générale, in ka ɗauka gaba ɗaya su waɗannan Turawa na yamma, yace gaba ɗayansu ne suka zo suka yi réunion, suka tattara kuɗaɗe don su ba 'yan ta'adda, suka yi financer kin wannan 'yan ta'addar da suka zo suka kama Mali hari a wajen kusan 12,000 moto, 12,000 moto aka sayo aka ba su waɗannan 'yan ta'addan nan terrorist kenan. 12,000, 12,000 moto, 12,000 aka ba 'yan ta'adda, aka tsatsara su, aka ba su renseignement, aka ba su komai, ga inda za su je su buga, aka gaya musu. To ku diba fa kuma da yanda ya gwada yanda kuma kuɗaɗe aka ɗauko biliyoyi wanda aka sa kan Assimi Goïta da kan waɗansu jenarori na Mali, an sa kansu leur tête à prix, an yi cinikinsu, an sa su kacici kacici, kamar yadda aka sa kan Julani kacici kacici, su Amurkawa da sauran 'yan wancan. Daga baya kuma ya zama abokinsu. Dama ai su suka kirkiro 'yan ta'addal, kamar yadda shi mahaukacin wannan ya faɗi a élection kin 2016 da shi da Hillary. Ya ce Hillary da ita da Obama, ya ce they created ISIS and Al-Qaeda. Ya ce su suka yi creating ISIS da Al-Qaeda. Haka wannan wawan ya faɗi na nan, ko ba haka ba? Kuma yanzu daga baya da aka zo Tulsi Gabbard, da aka zo bisa kan hearing kinta za a tantance ta a matsayinta na NSA, National Security Advisor ta Trump, ta ce ai su suke financer kin terrorism a ƙalƙashin USAID. Ta faɗi a shekara abin da ake ba 'yan ta'adda irin 'yan Boko Haram, irin 'yan ISIS, irin 'yan Alƙa'ida, da sunan ƙalƙashin aid da wane ne, sai a ciki za a ba su financement kin, a kai musu motoci, a kai musu kuɗaɗe, a kai musu maganinnika, a kai musu komai. Ta ce mu muke yin shi, Tulsi Gabbard, ko ba haka ba? To wannan shine muke jan hankalin 'yan ƙasar mu, saboda mun san sharrin waɗannan mutane Amurkawa, mun san sharrin su. Ba yau muke cikin ƙasar wannan. Duk wani hearing da ake na Amurka, na House ko Congress, a gaban ido na ake yin su. Duk wani actor, senator ne ko kuma Congress ne a nan Amurka, shekaru 15 da suka wuce duka na san su. Na san su wane ne suke ruwa da tsaki, mun san su. Shekara 23 a Amurka ba wannan ba ne, ba wasa ba ne. Kuma in har kana bibiyar siyasar, ka san siyasar tasu. Wani siyasar wani horon shi za ta baka wahala ko ta Afirka, ko wanda ya je wani science politique, ya je wani waya, sai l'expérience. To wannan shine, mu mun san su. Ko magana suka yi kodekinta, za mu warware muku, mu ce ga abin da suke nihi wallahi. To da haka Allah sa mu dace. Shugaban kasa ya nuna mu, ya ce gashi abin da suka tsara a Mali. Kuma ai daman na Mali wata ran da ya fito ya bayani, ya ce gashi nan abin da suke so su yi califat, suna so su yi califat a Mali guda huɗu. Su yi califat ta wani abin ne can guda huɗu za su yi: Katiba de Masina, Katiba de Gao, Katiba de Tombouctou, Katiba de wane ne, dukansu Azawad. Ya ce ga abin da za su yi. Suka ce Nijar kuma da Burkina za a gama su kalkashin wani khalifa guda, dan ta'adda. Wai abin da gashi suna gai su ba wasa ba suke, da gaske da gaske suke su, in ku kuna wasa. To shine shugaban kasa ke cewa kenan menene za ku tsaya kuna an kai hari yau, an kai hari gobe? Yace hari gobe ma suna iya kawowa, kuma les attaques vont se répéter. Pourquoi? Parce que mun ce nous voulons notre vraie indépendance. Kuna tsammani indépendance da gaske, ta gaske haka ake samun ta? Duk ƙasashen da suka samu indépendance na gaske da suka yi yaƙi. Cuba hal a yanzu da Trump ya dawo bai bar su ba, ya ce sai ya koma ya mamaye su. A yanzu haka Cuba elle est sous embargo avec wannan mahaukacin. A duniya ce wadda muke ciki ta wanda ya ƙarfi ne danne wanda bai da ƙarfi. In kuka zamana kuma kuka sare, to kenan da wuri za a mamaye ku. Kamar shine shugaban kasa yake cewa ku tashi, tunda kun ce incin kai kuke so ko, to mu ga hanyar mun gwada, ga hanyar da za mu bi. Ku shigo ciki, kowa ya ka gudun moshi, kowane ɗan ƙasa zama sojin ƙasa, kowane ɗan ƙasa in ka ce kai a intellectual ne, kawo expertise kin taka a tahi da kai. Ba can ka je ka riƙa surutu ba, ka riƙa takama, a ni dakuta ne, ni professor ne, sai dai ku shiga cikin wani platform kuna shirme, kuna wani hayaniya ta banza da wushi. To in kai masani ne, ka kawo expertise kinka mana, ana so ka kawo ƙwarewarka ka taimaka ma ƙasarka. To in baka taimaka ma ba ƙasarka da kware, ina amfanin digirin naka, ina amfanin kwalin da ka samu, ina amfanin shi? To a wannan tahiya ba wani kwali ba ne, masu tsinkayen nesa ne, masu hange, masu iya kawo contribution kinsu a ci gaban ƙasarsu. An wuce wancan tsari na wani demokradiyya na shirme wanda shekara 65 da aka ba mu independence, ababen da waɗannan bayan Allah da suka yi, abin da Général d'armée Abdulrahman Tchiani ya yi a shekara 65 da aka yi mulkin mu na Niger, ba wanda ya yi abin da ya yi a yanzu a shekaru guda biyu. Shekaru guda biyu ya huta daga accord de défense. Shekaru guda biyu ya huta daga cikin accord coloniaux. Waɗannan sauran da suka rage ana neman hanyar a huta daga gare su. Su wani harshe na Faranshi muke nema mu tafi da harshen Faranshin, ba shi ba ne waɗansu suke gani a sun yi boko, diplôme gare su, su zo su yi dogon Faransai da wani na shirme wanda ba abin da ke kama ƙasar ku. Masu gina ƙasa ake so su sai ina révolution wanda ba su iya gina ƙasa, bai kamata ba cikin tsarin nan ma a tafi da su. Kwalinka me zai kama ƙasa na ci gaba? Ba aiki ba za ka zo sur le terrain ko ka kai impactan mutane, ka kai changer wani abu a cikin ƙasar ka. Ina amfanin ilimin ka? Ilimin mi gare ka? Duk masu ilimin me suka yi créer a Niger? Wani changement positif suka kawo a Niger? Ku gaya mini. Yanzu wani ya tashi, wani daga hancin shi ce: "Ah, c'est les militaires, c'est wane ne, ah voilà, vous savez, les militaires là, ils n'ont pas un langage, wane ne, kaza kaza." To kai da kake da langage kin, toi qui es intellectuel, apporte ta pierre à l'édifice, on t'attend. Dan kuje can shirme da surutu da wani midami dami, wanda suna nan ba su da aiki sai critique, babu wani abu da za su kawo na ci gaban ƙasar. Platform da dama ina ciki, wallahi wani bi wani abin in kaga waɗansu des actes da mutane suke poser, za ka ga wani analyse waɗanda suke 'yan Libya, bayan Allah da ba su yi wani dogon karatu ba ma, wallahi za su yi analyse na kishin ƙasa da saura ko a bisa kan abin da yake faruwa na duniya. Wancan wanda yake da kwalin ana ba shi title na dakuto ko wani mi, wallahi wancan ɗan Libyan ya hishi raisonner, ya hishi raisonner. To wannan su c'est des menene, c'est des Français à la peau noire. Su wannan yaran Macron ne, ku gane, yaran Macron ne. To shugaban kasa duk maganar da ya ku rubuta ku aje sai ta zo, saboda ba mutum ba ne wanda zai zo gaya muku abin da ba haka nan ba ne. Wannan ba aƙida shi bace. Zai gaya muku abin da yake da ilimi a saman shi ne. Na Mali da ya fara faɗi a lokacin mutane ai ba su yi croire ba, sai da aka kai wannan attaque kin. Kafin a kai attaque kin yake faɗi ga abin da suke so su yi. Ana nan jirib kaɗan, a kawai sai gashi an so a cinye Mali, a mamaye ta. Allah ya tsaye da abin. Ya ce to kuma na aéroport, ya ce mutanen gasu wanda suka turo su, les acteurs duka ya faɗi su, su Faranshi ne kuma da les pays voisins da saura wanda duka an faɗi daga ina suka fito, su wani Cote d'Ivoire, su wajen Benin, su wani waye, sauran sun zo kuma daga Lakurawa da yan JNIM da yan wane ne. Ya ce duka su ne aka haɗo aka kawo. Kuma abin da aka so a yi a le 18 da wannan le 18 kin nan, juin kin nan, ya ce aéroport kin Niamey ne Faranshi Macron ya ba su ordre kin a ƙona aéroport kin ta Niamey, kuma duka mutane a hahalbe su, a kalkashe su. Abin da aka so a yi kenan. To Allah ya sa asirin su ya tonu, an rigaye su kwana kuma aka rigaye su tashi. Suka ƙare hayaniyar su, ana kallon su duk abin da suke yi. Waɗanda suka zo kin ma ba dan wani abu ba, dan an san an musu ƙofar rago ne, kuma aka kama diya, aka samu sirrin da dama a tattare da su. To wannan abin da aikin da aka yi ne aéroport kin ta Diori Hamani, ƙona ta ne aka so a yi. In an ƙare da ita, a kai hari présidence, in ya so a tahi Tondibiya da sauransu. Duka shugaban kasa faɗi. To mutanen da suke C'est une guerre totale qui nous a été déclarée. Amma mu wa'ansu suna nan suna wani il se questionne des choses, wai a bisa kan wani bilan wani wane ne kaza kaza. Muna bisa kan révolution, muna bisa kan yanda ƙasar ma za ta ci gaba. Wa'ansu suna nan suna wani guéguerre pour des intérêts na banza da wohi. Ƙasa a cikin yaƙi take. Na gaya muku, c'est une guerre existentielle, yaƙi ne na rai da rai, ko mu samu ƙasa ko mu rasa ta. Ku gane, ku tashi daga barci, wake up, ku tashi daga barci. Shugaban ƙasa gane haka, ni na gane haka. Shi yasa wallahi faras tun da aka yi juyin mulkin nan, Allah wallahi ban kwanta ba da kyau, ban yi ba hutu da kyau. Ku da kuke biyata a saman yanar gizo kun san da haka. Wa'ansu platform kuma da na tafi gida da ban hau ba ma, wa'ansu platform abubuwa suka mun yawa. A yanzu hakan ga in na tashi da message que je reçois par jour, Allah kaɗai san su. To wannan yaƙin ne ko muke cikin mu, yaƙin da muke ciki ne. To ku gane, shi yasa shugaban ƙasa wataran in iya magana za ku ga da damuwa a ran shi, saboda akwai waɗansu wanda abin tausayi ne a ƙasar mu wallahi. To Allah ya sa su gane. To wannan mercenaire kin wanda Faranshi ta turo, gashi duka shugaban ƙasa ya fayyace mu dalla dalla abubuwan da suka faru, abinda duka les deux attaques, su wane ne suka yi shi, suwa suka turo su, kuma yanda duka 'yan Afirka ne ake amfani da su da jahilcin su, wa'yansu a sa su da aƙidu na addini, a ce musu jihadi ne suke. Kamar yadda kullum muke jan hankali, shugaban ƙasa ce ka taɓa ganin mai jihadi ya je kashe mutane a masallaci, ya yanka mutum ta ga wuya, ya ɗauki kanshi, su je su yi fyaɗe da mata, wanda gashi a ko'ina a Najeriya kuna gani, a masallaci a kashe mutane? Wa'yansu a ce a masallacin maza su je su yi fyaɗe da mata, wa'yansu su kama mata su ɗaɗɗarme su a talabijin a gwada a ce gasu sun kama su, sun kama matan mutane. Babu irin abu na fitar hankali da ba a yi, na dabbanci da ba a yi. Ka zo ka ce wannan addini ne, ka ce jihadi ne suke yi, wai kuma da haka wani zai riƙa Allahu akbar. To wannan shine muka ce akwai jan aiki a gaban mu na tashi mu wayar da kan al'ummar mu a game da faɗa bisa kan wannan abin, a game da kuma mu san yaƙi ne ake mu sosai na ƙare ƙasar mu. Dukkan wani wanda yake tsammani ba haka ba ne, to barci yake. Dan haka na ce wannan ba lokaci ba ne na rabuwar kan al'umma, ba lokaci ba ne na faɗa, ba lokaci ba ne na faɗan aƙida ta addini, kamar yadda kullum nake jan hankali. To wannan abubuwan da duka suka zo suka yi ne, da waɗanda suka tsara abin, da yanda kuma har kuɗaɗen da aka ɗauko aka daga wannan gashi da suna Faranshi ta tura za a kai masu 'yan ta'addal, asirin su ya tonu, suka ce a ga ƙasar da za su tafi. Daga ƙarshe dai suka yi ƙarya, aka gane ba nan ba ne, suka ce a Cote d'Ivoire za su tafi. Duka aka tona asirin su. To kuna gani fa abubuwan da ake tsara mu. Su sun rantsi sun ce su wannan avenir kinsu a Afirka ke. To in ba a ce mun ba ga makiyan mu nan, Faranshi ce, Faranshi ce, wa za a gaya muku? So suke kawai a ci gaba da sha'ani, babu damuwa, lahiya launi, yanda su suke tsammani in yanzu wannan tahiyar ta lalace za su samu su ci bilis, a dawo da demokrasi, a dawo da siyasa. Ku gane, ƙasashen wannan a yanzu zancen demokrasi, wallahi duk wanda yake da shi hudda shi daga kanshi, saboda yaƙi ne mu muka taɓo kuma ba za mu bari ba. Ku gane da cewa wannan yaƙin da ake mumu ba bari ba za su yi. Mu kuma in muka ce za mu yi saranda, to za mu zama esclave ne, za mu koma bayinsu ne fiye da yanda da suka mu mulkin mallaka. Wannan ku sa wannan akan ku, abin da nake gaya muku, ku sa wannan akan ku. Don haka yanzu ba magana ba ce ta soji, horar hula, wane ne, magana ce ta ƙasa ake yi. Duka 'yan ƙasa sojin ƙasa ne. Kal a raba kanku da wancan soji ne, wancan horar hula ne. Duka wanda suke yaƙi cikin gwagwarmayar nan sojan ƙasa ne. Mukin waɗannan janarori ne na ƙasa a bisa kan wannan tafarki da aka ɗauka. Kowa iyaye da iya fusa'a shi. Ka ce kai mai ilimi ne, masani ne, to ka zo sai a naɗa ka general a bisa kan wannan tahiya da ake ta gwagwarmaya. In ka iya, ka iya sai da ranka yanda General d'armée Abdulrahman Tchiani ya sai da ran shi, yanda sojojin waɗannan suka sai da ransu. In ka iya ka zo.
Ka shigo famal, ga gurin, ga mai doki. In kana da wani fasaha ta wani sani, kai intellectuel ne, prof ne, doc ne, wane ne, kaza kaza, ga guri, ga mai doki, huto ka gwada ma 'yan Nijar gaba ɗaya sai su shaida, su sallama kai masani ne, mai ilimi ne. Ba mai ilimi na surutu ba, na shirme, ko kawai na débat inutile ko conférence inutile. Ka zo ka zuba wani dogon turanci da wani citation na wani abin ne des penseurs européens wanda ake nema a rabu da su. Ba za ka penseur naka ba, tes ancêtres, wanda tarihi shugaban kasa ke kawo, yace horon yaushe aka yi ta. To shine ka labari na Cheikh Anta Diop da zancen Homo sapiens da aka yi su, a ina aka yi su? Afirka aka yi su. L'homme de Cro-Magnon duka sai an Afrique, kafin wai aje zancen wani horon shi ma ko Europe. L'histoire a démontré, tarihi ya nuna farkon mutum a Afirka ne. Tarihi in aka ɗauka ko na Niger ko na Agadas, yau mutanen da suka yi existe a nan bisa kan wannan Niger kin wannan, c'est une ancienne civilisation. Me yasa aka découvrir kin soni gashi da suna dinosaur, aka sa des milliers d'années suke nan? Kenan mutane sun zama a nan da dabbobi da aka samun kasusuwansu a nan désert kin nan, da duka wannan abubuwa da ake samu na uranium ko matière première, me yake kawo su? Ai shine ake ce ma matière wannan première. Menene su? Ne abubuwa na fossile da ake zuwa a yi creuser. Énergie fossile ita ce matière première, ita ce take transformer en gaz, ta yi transformer en pétrole. Duka kasusuwa ne na dabbobi da itace suke gamuwa a ƙasa sai su baku wannan, ko ba haka ba? Wannan kuma wani fanni ne, ko a shige shi ne masana. To Allah ka samu dace. To da haka wannan shine yake nuna mu le Niger ne date pas d'aujourd'hui, c'est une ancienne civilisation. Le désert du Sahara là, avant, c'était de la verdure, c'était de l'eau, raison pour laquelle on a une eau douce, une eau souterraine. Saboda mi? Can duniya an samu wani tan da aka yi wani tremblement da sauransu, kuma wannan al'ummar da wannan da suka yi disparaître, gurin wannan ruwan wannan hali kai ya kahi, ya yi ƙasa, iyanan ƙasa. Shi yasa yanzu duka Niger nappe souterraine ce, ko ba haka ba? Ya aka yi haka nan? Da can kamar forêt ne nan désert kinan, da can forêt ne, itace ne, gari ne da mutane da su dinosaur da su waye. Ina aka samo géopard da waye, les dinosaures là, wanda a duniya gaba ɗaya ba a yi découvrir kin les dinosaures les plus anciens ba ko wani mi, sai a Niger. Dan a gwada muku Niger c'est une ancienne civilisation. Kenan ba a yau bane irin su Macron za a ce sun mallake mu. Shine Général d'armée Abdulrahman Tiani iya élever kin mu ne, mu san grandeur kin mu, mu 'yan Niger, mu san kimar mu. To kuna gane nawa 'yan Niger suke gane message kin shi? Me yasa ni nake son Général d'armée Abdulrahman Tiani? Parce que irin aqida shi gare ni. Ai aka ce les âmes se marient. In kuna da âme kamar irin yadda kuke da pensée guda, to sai ka gani za ku so juna, kuma za ka so aƙidar wannan saboda irin aƙidar ka ce. Amma munafiki ba zai so ba irin aƙidar wanda yake da gaskiya, ba za su taɓa ba zama guda, kishiyoyin juna ne. Makaryaci ba zai so ba gaskiya. To haka ne, wanda yake son gaskiya zai so mai gaskiya, wanda yake son adalci zai so mai kwatanta adalci, mai son adalci. Kenan haka ne, duk wanda yake son gaskiya, to in ya ga maganar da shugaban ƙasa ke yi, in dai mai son gaskiya ne, ba munafiki ba, to wallahi Allah za ta ratsa zuciyar shi. Amma makaryaci, munafiki ba zai so ba, saboda gaskiya ce ake faɗi. Shi kuma munafiki bai son gaskiya. Mai girman kai bai son gaskiya. Duka waɗannan malatuttuka ne na zuciya, wanda shine nace za mu yaƙa a yanzu a Nijar. Saboda Nigériens diya muna da malatuttuka na zuciya: hasada, baƙin ciki, arrogance. Kuma ba a cin galaba a cikin irin wannan tahiya sai an haɗa kai, sai kowa ga kima kowa, sai kowa ga darajar kowa. Haka Iran ta ci nasara, haka Cuba ta ci nasara, haka China ta ci nasara, haka India. Duka ƙasashe da ake révolution, haɗa kan 'yan ƙasa ake, su so juna, su so ƙasa, kowa ya ga kimar kowa, sai ku ci nasara. Saboda abin da kuke yi abu guda ne, kuke samun ƙasa ta gari da 'yan ƙasa na gari masu kimanta juna, masu darajanta juna. To Faranshi ta zo ta samu rabuwar kai daga tsarin karantarwa da ta mu. Wannan kun gani abu ne wanda ya daɗe wajen fiye da shekara 100.
Kenan ba a yanzu ba ne, yanzu muna préparer kin terrain kin ne saboda waɗanda za su zo. A yanzu ɗan abin da za a ci nasara a ɗan rage, a ɗan rage, amma a tsaye da révolution kin da kyau, tana yawa mu ba za mu ci ba alfanun ta sai jikokinmu ko iyanmu. Iran shekara na gaya muku 47 ta takwas ake a yanzu. Yaran da suka yi yaƙin Iran Iraq yanzu su ne shugabanni duka na Iran. Matasa na Niger, wannan combat kin ku muke ma, ku gane, tunda mu ma kin duk wanda ya kai ya habra 50 ko wani wannan, ka gani shi ma abin da ya rage mishi. Mu ma kanmu da muke kamar ana ganin kamar mu ma yanzu dai a ɗauke mu a iya cewa matasa ko wani, a'a. To wanda ya huce 50, to ka san dai shi ma yanzu ya habra, yanzu kawai ya kai danga ga kawai an ce ya hau tudu saura gangara. Me yayi saura? To me za mu tsaya mu ta wannan? Muna tashi muna ta fafutukal wannan énergie kinmu, muna nan kinta saboda al'ummar mu, saboda bayan mu da za su zo, saboda shi muke yi. Ba irin na 'yan siyasa ba ne muke, wanda kawai position suke nema, abin duniya suke nema, an ba su shi kenan sun laɓe, an ƙare. To muna so kamar duka waɗanda suke da irin wannan esprit na mazan jiya, da su ne ake gina révolution ta zamna. Iran haka aka yi, duk wanda suka zo suka yi shugabancin Iran sun tafi yaƙi na Iraq. Mazajen ne da suka sai da rayuwarsu, su Ahmadinejad, su Rafsanjani, su Ruhani, duk waɗannan les présidents na Iran duka suna matasa lokacin nan en 79, duka ba su wuce ba 'yan shekara 13, 12 haka ne, 13, 12, 15, 16 haka ne duka suka zo suka ɗauki makamai suka tayi suka yi yaƙin Iran Iraq. Matasa ne aka yi préparé. To yanzu mu ma mobilisation générale da ake cewa, haka muke so matasan Nijar duka masu kishi a zo a sa su soji. Waɗanda ma suke fonctionnaire ne, akwai wani bawan Allah da ya bani shawara, ya ce shi contractuel ne enseignant, akwai 'yan likita da sauransu, suka ce duka suna so a je a ba su formation militaire. Daga an ce hayya alal jihad, kafirai za su tunkaro mu da ƙarfi, kowa a bashi makami pour défendre la patrie, ko ba haka ba? To wannan shine a cikin tsarin na mobilisation générale kin shawarwari da aka kawo mini. Wanda suka ce fonctionnaire ne déjà suna da salaire, kenan kawai abin da za a ba su formation militaire, a sa musu tenue, lokacin da ake da buƙatar kawai sai a kira. Na ce a wannan shawara ce mai kyau, za mu isar da ita kuma. To wannan shine kuma don lady kowa daga inda kake za a tsatsara mutane waɗanda za su kare al'ummarsu da waɗannan annamiman 'yan ta'addal barayi. A yanzu ku diba ko noma da ake da sauransu, sojawa ake kaiwa su tsare su, in ji shugaban ƙasa, dan dai a samu a wannan al'umma ta ci ta sha, dan suna tausayin al'umma. Shugaban ƙasa ya tausayin al'umma, shi ce sojoji muke turawa duk inda muka san suna zuwa suna ɓannan nan, sojoji ake tura su tsare a yi noman. Wani ɗan ta'adda ya zo ya hana noman, ba shi ba ne aka so a yi asphyxie kin musu horon shi économiquement. Kuma Allah ta Allah ba tasu ba, inda iska da ruwa suna iya riƙe shi a Niger ko a Sahel da Burkina da Mali, da sun riƙe shi. To amma Allah shi yake komai. Shekaru 3 da CNSP ta zo, Allah ya ta ba mu damuna mai albarka. Yanzu har shugaban ƙasa ya magana a game da 'yan kasuwa azzalumai wanda suke zuwa su taskance hatsi da wani miko da dawa ko da cimaka, sai lokacin da ta yi tsada su huddo in damuna ta yi karamci. To duk wannan shekarun haƙonsu bai cimma ruwa ba. A bana suna dibin haƙonsu zai cimma ruwa. Shugaban ƙasa ce wanda suke spéculation kin nan na marché da sauransu, ya ce to ku je kwalelanku. Ya ce nan da sati 3 insha Allahu hatsi na farko za a cire kanshi, za a yi kala. Ana nan yanzu a jiya Télé Sahel le 31 kawai sai aka ce ai gashi nan Gaya, sarkin Gaya kawai gashi a télé ya zo da hatsi, ya ciro tumu, ya ciro waye, gashi ya gwada. Allah ya ba shugaban ƙasa gaskiya kuma, saboda wanda kake nema ya kumyata ku ƴan uba, Allah in bai so ya kumyata wani, kai kai kaɗan ka kumyata shi. Kuma wanda yake riƙe da gaskiya, wanda zuciyar shi guda ce, Allah bai kumyata shi. Shugaban ƙasa ba Allah ne, wallahi zuciyar shi guda ce. Ni ina faɗi bisa kan masaniya da gare ni, na yarda da bawan Allah nan da yanda yake son ƙasar wannan, da shi duniyar ma bai sa ta ba gaba kamar kai yanda ka sa ta gaba, ko sauran ma waɗanda suke cikin jami'an gwamnati ko wani mai suke ganin abu. A'a, shugaban ƙasa rayuwar shi da kuka sani ta lokacin da iya soja haka take a yanzu, ba ta sake ba. Kuma wanda suka san shi tun iya ya tashi iya matashin shi a inda ya taso, wallahi da wanda ya sani a da Har yanzu haka rayuwar shi take, bai sake ba. Mulki ko wani abu bai sa mishi ba, irin yanda waɗansu daga sun samu wani abu sai su rena mutane. Baya da rena mutane, baya da rena mutane. Shi yasa nake son shugaban ƙasar nan wanda nake tallata muku shi, 'yan Nijar ku san wane ne Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Kal ku ga Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya huto iya discours ran shi a ɓaci, a'a, saboda tausayin ku ne da yake da tausayin 'yan ƙasar da waɗansu wanda kwakwalansu bisu ganewa ina ne aka dosa. Amma mutum ne wanda rayuwar duniyar nan bai maida ta wani abu ba. Wallahi summa tallahi, da ƙoƙon zuciyata nake gaya muku wannan, kuma ba zan ba da wannan shaida ba in ba ina da masaniya ba, ba ni ba da shaidar wannan. To shugaban ƙasa mutum ne rayuwar nan ku kuka ɗauke ta wani abu, wallahi shi bai ɗauke ta wani abu ba, bai ɗauke ta wani abu ba. Gashi da ya zagaye ta har garin Filinge da sauransu, akwai wani image da aka turo mini, wallahi wata baiwar Allah, wadda baiwar Allah nan ashe ina ga a cikin tarihi sun yi lakwal da ita da shugaban ƙasa, sun yi lakwal da shi, kuma Allah ya jarabce ta da hauka, ta haukace, bata ma magana haka da mutane. Amma lokacin da shugaban ƙasa ya zo fada ta sarkin Filinge, wallahi mahaukaciyar nan da gudu ta je ta tarye shi, ta gane shi, ta gane shi, lakwal suka yi tare, ina ga promotionnel kinta ne, da gudu ta zo ta tarye shi, ya tarere ta, ta zo suka gaisa, suka yi hira, aka yi labari ma, dariya da sauransu, babu wani girman kai, babu wani wane ne. Irin yanzu irin wancan magabatan wanda suna gani ma in ka zo tsamin ka suke gani, suna ganin kun ga dai da ya zagaye, da ya tournée kin wannan na huit régions, ya kama jinjiri da majina da waye ya riƙe, ya kama waɗanda ake gani almajirai ne kaza kaza, ya kama su ya riƙe. Me yasa 'yan ƙasa suke son shi? To waɗancan kuma waɗanda suke 'yan Macron, renon Macron, ya za su yi? Ba su da aƙida ne ta 'yan Nijar, gurɓatattar aƙida gare su, ƙwallo su ta juye. So ya za su yi su gane vision kin shugaban ƙasa? Ya za su yi su gane? Amma Allah shirye su, kiran da muke. Amma 'yan ƙasa, akasarin 'yan ƙasa, kaso 85 ko 90 saman 100, wallahi Allah suna son Général d'Armée Abdurrahman Tchiani saboda kyawun halin shi, saboda tausayin da yake ma al'umma shi, saboda jajircewar shi, saboda jarumtakar shi, saboda kyawun halin shi, saboda iya hutuwa iya musu magana da yaren da suke ji, da Zabarmanci da Hausa da Hullanci yake yi. Kuma duka waɗannan yaren ƙasa ne wanda ya koya saboda kishin ƙasar shi. To ina kuka samu wannan kyauta daga Allah, bacin ku gode ma Allah? Wannan irin samun shugaban ƙasar wannan Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, wallahi akwai wahala a kusa kusan wannan. Ina gaya muku, na san 'yan siyasan ne fa, na zamna da su, na mu'amalance su, na san su, 'yan Nijar kin, na san su. To amma saboda aƙida ta da tasu ba za ta je ba. A rayuwa ba abin da na tsana mutum maƙaryaci, mai girman kai, mai rena mutane, tunda dama an ce rena mutane girman kai. To duka wannan wallahi shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani bai da su. Na gaya muku haka. Kuma ku je ku tambayi wanda suka san shi ko a cikin soji, ko wanda suka san Général d'Armée Abdurrahman Tchiani tun inda ya taso, gida da ya taso na karamci ne, na mutumci ne, na mutumta jama'a ne. Kuma duk wanda ya tashi da su, komin talaucin su, hal a gobe hal a jibi, mutanen nan in suka zo ba zai ce ba a wane kaza na mance ka ko ban san ka ba. Ko akan titi ne ko tahiya da yake, in ya zo ya yi zagaye, kun gani dai da ya tahi abin ne wajen yayi wajen Filingen nan, duk wanda suka taso suka zo, a wane na ai wallahi shi na, a zo a gaisa. To rayuwar duniya Allah shi yake ba da mulki ga wanda yake so, ya ɗaukaka wanda yake so, ya ƙasƙanta wanda yake so. Kana so bakka so, abin da Allah ya niyya shine zai faru. Kuma mai imani da Allah shine zai bi ɗaukakan nan. Kai ma Allah in ya ga dama gobe sai ya maka ita. To amma mu matsalar mu 'yan Nijar da dama baƙin ciki da hassada, shi kuma wannan abu ne wanda yake kashe al'umma. To Allah sa mu dace, Allah kuma ya sa mu gyara halayenmu, amin. To don haka zan dawo bisa kan bayani a game da wannan abu na ƙabilanci da ake so a tado. Kwana biyu an yi ta turo mini audio na wani jawabi da wani Balarabe na Nijar ya yi, Ya tada hazo a cikin yanar gizo, ake ta turo mini kaza kaza, abin kabilanci da saura. To mu Nijar yanzu ba mu buƙatar kabilanci. Da wanda yake Balarabe ne dan Nijar, da Buzu, da Babarbare, da Bahaushe, da Bazabarme, da Bahullaci, ƙasa guda gare mu, ita ce Nijar. Yau in Nijar ta samu matsala, dukan mu mun samu matsala. Don haka kadda mu saki mu haɗa cikin wannan tarko na shedan, ko haɗin cewa a Laraba sun yi mutane a fifita. Wa fifita Balarabe? Wace Balarabe ya yi wani? Qur'ani ta faɗa haka? Ƙarya ce. Hadisan duk da aka kirkiro aka ce wai a lahira za a yi larabci, ƙarya ce, babu shi a cikin Qur'ani. Wace muku za a yi larabci a lahira? Ƙarya ce, babu, Qur'ani bata faɗi ba. Laraba suka kirkiro wannan hadisan don su samu su bautar da wa'ansu, kuma diya sun haɗa cikin wannan tarko sakamakon sun yi karatu a jami'o'i na Laraba nan. Shi yasa da Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Benin, ya wannan shugaban ƙasar Burkina, ya fito yi magana cewa zai dakatar da duka waɗannan ɗalibai da aka tura wai jami'atu Saudiya ko menene su je su yi karatu na shari'a. Yace in sun yi karatun shari'a su koyo technology ko su koyo medicine ko su koyo wata sana'a wadda za su sa Burkina ta ci gaba, ba su je su karanto shari'a ba su kama shi kuma hallo a cikin ƙasa a zo a yi ta muƙabala ana ta wani me. Yace ya dakata wannan. Shine da yayi wannan bayani sai aka samu wasu malaman Najeriya da Faranshin ma bisu ji, kawai suka hau mumbari huɗubar Juma'a sati 2 a saman Ibrahim Traore suke su tsine mishi, su gaida abin da suka ga dama. Ai wayansu su kafirta shi, ai wane ne ya hana shari'ar musulunci. To shi Ibrahim Traore musulmi ne, kuma kai kai kaɗan ka hudda shi daga musulunci. In kai ka ce ahalar sunna ne, shi ma sunnan manzon Allah ke bi. Shugaban ƙasa ne ga abin da zai bata ƙasar shi ya taka musu birki. To miye naku? To wani zancen a tashi wai Balarabe wai yayi wai sauran wai kima, Allah bai faɗi haka ba. Allah a Qur'ani ya faɗi: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah bai kama maka bazancen wani Balarabe a nan. A wai an sabko Qur'ani da Larabci, yau dan an sabko Qur'ani da Larabci aka ce maka kuma Allah ya ce a cikin Qur'ani Laraba sun yi mutane. Balarabe bai kowa ba in bai ya tsoron Allah, baki bai kowa ba in bai tsoron Allah. Kuma Allah bai kawo wani zancen kai Balarabe kai wani wane ne kai, Allah bai kawo kowa ba a cikin Qur'ani ya ce yahi wani. To wannan wanda suke wani Laraba da wani mai ku hudda wannan daga kanku. Kuma Niger ta kowa ce, wanda aka aihuwa a nan a cikin ƙasar aka aife shi ya girma da saura ɗan Niger ne. Ba ma son tashin hankali, amma duk wanda suka ce za su mu tashin hankali, magabata suna nan, za a ɗauki matakai. Abu na rabuwar kan al'umma ba mu yarda ba da shi. Duk abin da zai zo ya hargitsa mu al'umma da sunan kabilanci, da sunan addini, da sunan waye, babu shi a cikin refondation. Kusan haka. Kuma magabatanmu, irin haka tana faruwa, a je a yi bincike, irin mutanen nan da suke so su ka hargitsi ya kamata a taka musu birki. Wannan ce magana. Daga haka duk aka tarwatsa wasu ƙasashe. Kuma Laraba suna son irin waɗannan sai su zo, tunda sun rena baƙaƙe. Laraba ƙabilanci gare su, wannan haka ne. Balarabe ya hi nasara ƙabilanci. Laraba irin yadda suke azabtar da baƙaƙe a ƙasashensu, ni na gani, kuma na gaya muku, na fatattaki Laraba ko a Saudi Arabia, billahi lazi la ilaha illa huwa, tun daga Morocco na fara fatattakar su. Akwai yan aikin haji 2018, ku tambaye su, agence diya na Niger, ku je ku tambaye agence Sauƙi. Wannan na ba ku ne Alhaji Bubakar. Akwai dejekin agence Sauƙi ko ku je ku tambaye Abbas, ku ce waya American yayi da Larabawa tun daga Morocco har Saudi Arabia har Jidda, ku tambaye shi ya gaya muku. A Niger duk wanda ya san agence Sauƙi, ku je ku tambaya, ku ce 2018 American da Larabawa ya ta kasance, ya ta kaya, ku je ku tambaya. To ni Balarabe ban ce dukansu ba, akwai Laraba na Allah wanda ina mu'amala da su ko a nan Amurka, amma akasarinsu sai dai racist. Suwa suka kori manzon Allah daga Makka? Larabawa su suka kori manzon Allah daga Makka. Kuma manzon Allah ce Larabawa sun yi kowa kafirci da ƙarya da manahuci. Wai ka zo wai ku riƙa cewa wai a Laraba wai gobe aka tashi kiyama Larabci za yi. Ka mana aya, hadisin da aka da ifi ne. Allah kowane yare Allah iya ji, duk yaren duniya Allah shi Allah ya ce shi ya halicce ku da abin da kuke yi da harshen ku duka Allah ya halitta. Allah bai ce ba wai Larabci ya fifita, ya faɗe shi, bai ce ba ya fifita Balarabe ko bisa kan baki ko baki saman Balarabe. Dan ku je ku shiga taitayin ku, wani ja bisa kan baki ko baki bisa kan ja. Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila aswarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah bai dibi zuwa ga gangan jikinku ko aswarikum, wai ko surar jikinku ko launin fatalka, ajsamikum kin ha ya diba wai kai baki ne ko kai hori ne. Allah ina ruwan shi? Ba shi bai halicce ka? Kuma ya halicci kowa daga Adamu da Hawa. Duk in kai baki ne ko hori, daga Adam da Hawa ka huto. Shine inna khalaqnakum min zakarin wa unsakin, na halicce ku da mace da namiji. Wani gurin Allah ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ha, Allah ce na halicce ku daga rai guda, min kulli nafsin, min kulli wannan, min kulli nafsin wahida, an nafsin wahida, wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ko ba haka ba? Allah ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Haka Allah ya faɗi. Kuma a can Allah ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Na halice ku min nafsin wahida, sai ya ce wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa, sai ya yadu a bisa kan ƙasa mata da maza. Annabi Adamu da Hawa suka ayyafa, wa bassa minhuma rijalan wa nisa'an, maza da mata. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron ubangijin da kuke roƙo saboda zumunci, zumunta, don ku san juna, ku haɗa kanku. Allah iya baka bayani ka zo ka ni ha Balarabe wai kaza kaza yiwa wa ga maka haka? Allah ya faɗa haka? Ka mu da aya Qur'ani. An je an sama wa'insu malamai wata aƙida, sun zo Laraba sun je sun koya musu a jami'o'i, sun sa musu bautar Larabawa. Sun zo yanzu a nan suna kafirta Ibrahim Traore, Saudi Arabia suna kare ta, wai Ibrahim Traore a maƙiyin Saudiya ne, maƙiyin sunna ne. Saudiya ma ita ce sunnal. Kai ka san iya aka ƙirƙira Saudiya, malam? Ka je an baka kwali an ce professor dokuta, ka san da aka ƙirƙira ta? Lokaci na ya ƙure, ba zan shiga maka ba tarihin Saudiya a nan, amma wani lokacin za ku ji kamar kafafe da dama wanda duka na ba da tarihin ya aka kiran Saudiya. Saudiya c'est une création britannique et américaine. Saudiya ba wai ƙasa bace wadda ake cewa République Islamique. A'a, Iran ita ce République Islamique. Ita wata mamalakatu ce, waɗansu Laraba ne da waɗansu Laraba suke ma mulkin mallaka. In ana shari'a a Saudi Arabia, su Bin Salman su ya kamata a fara yankawa. Wai ka zo ku zo ku riƙa cewa mutane shari'a. An wawanta mutane, an kai su, an ba su aƙidu, yanzu an turo su, an kyankyaso su, suna nan suna kawo matsala cikin al'ummarsu. Wanda suka yi radicalize su je su kashe ƴan uwansu. An kawo gaba cikin al'umma, an sa babu malamai, ba su da aiki na abin da za su gyara al'umma su sai faɗace faɗace na aƙida. Littattafai na shekara 800, 700 na wani waye ka zo ka kawo ka sake al'umma ka. Ya za ka sake al'umma ka? A kawo kawai a sa mutane gaba, ba abin da za a koya musu na fusa'a, ko da na siyasar ne ta Qur'ani babu, diplomasiya ta Qur'ani babu, kawai faɗa na aƙida, wancan kafiri ne, wancan dan biɗa ne, wancan kafiri, bombe à retardement a cikin society. To dole Ibrahim Traore ya maganin su, ina jinjina mishi. To don haka harkar kabilanci, wani Balarabe, wani wane ne, kaza kaza, muka ku kama ita a Niger. A Niger kowa wanda yake dan Niger ne, kowane ɗan Niger a bisa kan ka'ida ta Niger, on est tous sur les mêmes pieds d'égalité. Ba wani wanda yake wani, ba wata kabila da ta yi wata kabila a Niger, ba wani yare da ya wani yare a Niger daraja ko wani abu. Dukkan mu 'yan Niger ne, duka yaren da akwai yaren Niger ne. In Balarabe ne kai, in Buzu ne kai, in Babarbare ne kai, in Batibe ne kai, in Bahullace ne, in Bazabarme ne, in Bahaushe ne, in Badume ne, in menene, ɗan Niger ne. A Niger aka aihe ka, ɗan Niger ne. Duk wanda ya tashi kuma ya ce zai kama hayaniya, magabata sai su ɗauki sandal mulki su buga. A cikin révolution miki, to za a yi utilisant wannan duka dan a yi divertir mu, a riƙa ka abubuwa. Duk wanda aka da sun fara wannan abubuwa, to a kiraye su, a zamanar su, a musu magana, a ba su kashedi. Ba mu ce ba daga mutum ya ba, a'a, a ba su kashedi ga halin da ake ciki na ƙasa, ba a san tashin hankali. Kuma kal wa'ansu su kuma su je daga can sun ji wani bayani, wani ya je afka ma wata kabila. Kwanciyar hankali muke so a Nijar, kowa ya ga mutuncin kowa, kowa ya darajanta kowa. Laraba su darajanta sauran wanda ba Laraba ba, wanda su kuma suke wa'ancan kin da Hausawan da Bugaje da Bare-bari da waye duka da Larabawa, duka 'yan Nijar ne, kowa ya darajanta kowa. Amma kal wani ya ga ya wani daraja. Ka.
Ka riƙa faɗin wai ko wani Balarabe, wani waye, dan an manzan Allah da aka turo shi cikin Laraba, suwa suka kore shi daga Makka? Ba Laraban ba? Suwa suka kashe Usaini? Ba Laraba ba? Suwa suka kashe Usman? Ba Laraba ba? Suwa suka kashe a wannan gashi da suna Sayyidina Umar? Ba Laraba ba? Baƙaƙe suka kashe shi. Ku zo ku riƙa wa'ansu maganganu wanda mutane da ba su yi karatu ba, kawai ana jahiltar da su. Laraba suka kori manzan Allah. Ina aka bashi refuge? Baƙaƙe suka bashi refuge. Habasha nan ne aka bashi refuge ta farko kafin sahabbai su tafi Madina. Manzan Allah ta ku tafi ƙasa ta Habasha. Annajasi ya ce mutum ne adali kuma Kirista ne, aka tura shi. Ka ce Kirista kafiri ne, ba a mu'amala da shi. Manzan Allah ya tura sahabbai su tafi garin Kirista kuma baƙaƙe. An je an sama mutane wata aƙida, an wawanta su, kuma suna na al'umma mu duk sun kifar da su, saboda al'umma ce ba ta karatu. Daga an ce mishi wancan profesa ne jami'ar Madina, ya sallama, at-takbir, Allahu akbar. To wannan abubuwa mu za mu dakatar da su, saboda ƙasar mu muna so mu zauna lafiya. To Allah ka sa mu dace. Dan haka fashin baki kun gani inda ta kai, ta yi tsawo, dan haka zan dan takaita abin da yake faruwa tsakanin Amurka da ita da Iran. Iran karo na farko ta kai ma Amurka hari tun da aka fara yaƙin wannan. Kullum Amurka take zamba ta kai mata hari, amma Iran a cikin satin wannan ta kai ma Amurka hari base kinta da take Kuwait, kuma ta harabki wata base kinta da take Jordan. Ƙasashen Laraba munafukai waɗanda duka renan Amurka ne, Amurka ta yi kireyan su, kuna ganiya. Saudi Arabia kuma tace ta shiga yaƙi da Iran, ta kama ma Amurka. Waɗannan su ne kuke cewa ahlus sunna ko su suka koya muku sunna ko? To kun ga uwayen gidansu da suka yi kireyakin su, kun ga tare da su suke yaƙi. Me Allah ce a Qur'ani? Wallazina kafaru ba'azuhum awliya'u ba'az. Kafirai sashen su iya taimaka ma sashi. To tunda su sun kama ma Amurka, sai kai malami wanda kaje aka ce ma Saudi Arabia can ake koya sunna, su wane ne Saudi Arabia? Su wane ne amunnan su? Kafiran da Allah ce kaya abu ta su. Kun ce a cikin sunna an ce walan tarda ankal yahudu walan nasara ko hatta tattabi'a millatahum. To su sun bi Yahudawa, sun bi Nasaru, dan mi baka hawa mun bari ka ce Bin Salman bai kamata ba kai haka? Ba za su iya faɗin haka ba, saboda an wanke musu kwakwale a game da karatun da suka yi jami'a na Saudi Arabia. Na gaya muku malaman su ma ba su gane ba daga ina suka fito. Kai wani ɗalibi, wani mamun su zai gane? Zaka tsaya ka bata lokacinka. Yau nake gaya muku wannan abin, yau nake wannan bayanin, shekara nawa ta kai 7, wannan hatsarin na wannan aƙidodi da aka kamo mu. To nawa 'yan Afirka ke gane? Yaushe ɗan Afirka za a ce ba za a iya mallakar shi ba? Laraba sun kare da su. Kawai Ibrahim Traore iya magana sun hau bari suna kafirta shi saboda Saudi Arabia. Ga Saudi Arabia da ita da Amurka sun haɗu suna yaƙin Iran, an ce musu Iran kafirai ne, sun yarda an ce 'yan Shi'a kafirai ne. Da can malaman nasu, profesa Kato, babban profesa a Najeriya, ya ce da Isra'ila da Amurka wasa ne suke yi da Iran, wai ba yaƙi ba ne ake, wasa ne ake yi, saboda Iran su ma kafirai ne. To dan Allah, wace irin ƙwaƙwalwa za ta ɗauki wannan? Amma akwai ɗalibansu sun yarda ta haka, ya profesa ne jami'ar Madina, me aka koya mishi a Madina? To Allah sa mu dace. To dan haka Yemen ta shiga yaƙi, ita kuma ta kama ma Iran, tana taba mabamai, tana jefa ma Isra'ila. Saudi Arabia yanzu ta tashi, ita ma yanzu ta ce ta kama ma Amurka. Yanzu yaƙi ya caɓule. Kuma ina gaya muku, insha Allah, waɗannan kafirai da su da waɗannan munafukan musulmi duka waɗannan sai Iran ta ga bayan su. Wallahi ba su ka ƙarshen Iran. Wannan faɗa ce ta Allah. Walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. A yanzu dai a duk duniyar musulunci ba wata ƙasar musulmi da take yaƙi da kafirai sai Iran. Kuma su kuma wa'ancan malaman da aka rena a Saudi Arabia sun ce Iran kafirai ne, abin da aka koya musu a jami'a, wai Iran ba musulmi ba ne. To kenan babu wata ƙasar musulmi da take yaƙin kafirai a yanzu. Saudi Arabia kuma tare da Amurka suke, kun ce ita ce kaza. Saudi Arabia tare da Amurka, an ce abokin kafiri kafiri ne, ku kafirta su. To sa iya? Ba za su iya ba. To ina logic kin take a nan? Ina ilimin yake? Abin da aka koya musu shine ilimi. To mutane, kar ku tsaya wannan malamai su yaudare ku da sunan sunna sunna, su ma ba san ba me aka koya musu. Don haka lokaci ya tahi, zan dakata daga nan. Abinda ne daidai ga madakatar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuma harshe da shaidan a ɗauka. Allah ka mu kwanciyar hankali a ƙasashen mu. Kabilanci ko abubuwa na kabilanci a ƙasar mu ba mu buƙatar shi. Wani abu na Larabawa sun ce sun yi kowa daraja, sai ƙarya ce. Qur'ani bata faɗa haka ba, babu aya ɗaya ta Qur'ani. Duk hadisan da suka kaka nan ƙarya ce, saboda Qur'ani bata faɗi ba. Hadisai ne na Laraba masu kabilanci suka kirkiro shi don su ci gaba da bautar da baƙaƙe, Suka kawo wannan hadisan, aka koya ma wa'insu malamai a jami'a, suka zo suna kumfar baki suna kare Saudiya. Su kuma Larabawan suna kallon su bayu. Laraba diya ku baƙaƙe bayu suke kallon ku, musamman irin na su Saudiyan wannan. To ku gane, ku shiga taitayin ku, ku je ku sake sabon karatu. Muna son sabon malamai wanda ba su da irin wannan aƙida, addini mai sassauci. Shine Ibrahim Traore ya ce zai taimaka ma duk malamai masu da'awa mai sassauci ta haɗa kan al'umma. Amma duk wani malami da zai hau mumbari, tsarin da suke na tahiya na révolution kin sai kawo musu cikas, zai gargama shi a kurkuku. Ina goyon bayan Ibrahim Traore 100 saman 100. Kai shi kurkuku. Duk malamin da ya huto zai kawo muku wani hargitsi a cikin révolution, wallahi kai shi kurkuku. Haka duka irin waɗannan su Ibn Taymiyyah kin, duk sarakan zamanin su da suka kawo musu fitina, kama su suka yi suka liƙe su. To Ibn Taymiyyah a kasa ya mutu. To amma wa'ansu kaga suna cewa shahada ce kaza kaza. Mu ma da muka shiga wannan izalar ta muke, eh haka ne. To irin wannan hadisan ne ake karanta, ko wannan labaran, ko wannan littafai na Ibn Taymiyyah. Littafin Ibn Taymiyyah a Egypt, gouvernement égyptien sai da suka hana, suka ce kal su ƙara ganin littafin Ibn Taymiyyah a library su. To amma mu ƙasashen mu na Afirka ba control na addini. Kowace aƙida sayo maka ake a cikin ƙasar ka baka sani, bombe à retardement. Morocco ba za ka je ba kai huɗu ba bisa kan na salafism, ko ka je kai huɗu ba bisa kan na Shi'a, a'a, na ɗariƙa za ka yi. Wannan gouvernement ya sa wannan addini c'est contrôlé par l'État. To mu kuma Afrique babu wannan. Laraba suka gane, sai aka je aka ta kyankyaso mu, ana ta ba su scholarship don su biya ma waɗannan ƙasashen gurinsu. To shi yasa shawarar da muke ba da ƙasashen mu, addini ya kasance gwamnati tana contrôler. Ba a ce ba wai an hana mutum ya yi aƙida, a'a, gwamnati ta riƙa controlling irin prêche kin da ake yi, saboda waɗansu prêche in ba control kinsu, to su za su kai wataran su ka ƙalubale a cikin ƙasa. Dole sai an ɗauki matakai. To zan dakata daga nan. Abinda ne daidai ga madakatar ne daga Allah, kamar yadda na ce. Abinda ne kuskure, karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shedan, ko a cikin ayoyi da na janyo ko wani bayani da na yi, za a iya samun tuntuɓan harshe saboda kasa ta ɗan adam. Wa khuliqal insana da'ifa, Allah ya halicci ɗan adam mai rauni, mantuwa da tuntuɓan harshe. Kalka jona ce a bai yi larabci ba, ko ya ga ayal ba daidai ba, can dai haka suke su wayannan yan wahabiya kin da saura. A ba dai su Laraba su suka yi larabci, aka yi bayanin ba ka gane ba me aka hudi. To shikenan, halas. Eh, Allah ya sa mu dace, Allah hudda ƙasashen mu daga cikin wannan ƙalubale, wannan ta'addanci da aka kawo mu da ƙarhi, Allah ya ba mu, ya kawo mu ƙarshen shi. Allah ya mu maganin su. Kuma malamai, ku ci gaba da alƙunutu, ku ci gaba da addu'a da munafukan ciki da na waje, Allah ya mu maganin su. Wannan sharri na su Macron da Turawa na mulkin mallaka da Amurkawa, Allah ka kare ƙasashen AES da ƙasashen Afirka ma baki gaba ɗaya daga sharrin kafirai da na munafukan cikin mu. Amin. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai kuma hallo wani karan in Allah ya ba mu tsawon rai, in waɗansu abubuwa masu muhimmanci sun bujuro, za mu huto mai tsokaci. Assalamu alaikum.